Muna ɗauke da bayani akan 'yan wasa shidda da ƙungiyar Manchester United za ta siyar domin tara kuɗi, yayin da muke ɗauke da rahoto akan wani babban dalilin da haɗa shi ya sa ƙungiyar Barcelona ta kori tsohon kocin ta Xavi Hernandez. Shin kuma ko ka san muna ɗauke da rahoto akan tsohon kocin Barcelona Ronald Koeman akan wata gaskiya mai jirwaye da ya gaya wa ƙungiyar Barcelona akan Real Madrid? Duk a cikin bidiyo ɗin tamu muna ɗauke da rahotanni kala daban-daban, amma mai sauraro, muna fatan idan wannan ne zuwanka na farko, za ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa cewa kuna jin daɗin labaran da muke kawo muku. A nan za ka ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Luka Modric, na shirin kafa tarihi a kakar wasa mai zuwa, domin yana da burin zama ɗan wasa mafi tsufa da ya taɓa bugawa ƙungiyar wasa. Luka Modric, wanda ya rattaba hannu akan kwantaragin shekara ɗaya wanda zai ƙare a shekarar 2025, zai karya tarihin da ɗan wasa Puskas ya kafa, wanda ya buga wasansa na ƙarshe a Real Madrid yana da shekaru 39 da kwanaki 38 a shekarar 1966. A matsayinsa na sabon kaftin na farko da aka naɗa, Modric ya ƙudiri aniyar bayar da gudunmuwa a tawagar ta Carlo Ancelotti duk da ya tsufa, yayin da ranar cikarsa shekaru 39 ke gabatowa, wato a ranar 9 ga watan Satumba. Ɗan wasan na ƙasar Croatia ya yi imanin cewa har yanzu yana da fasaha da ƙarfin hali don yin tasiri mai mahimmanci ga tawagar ƙungiyar. Kuma don cimma wannan tarihin, Luka Modric zai buƙaci ya kasance cikin ƙoshin lafiya kuma ya guje wa samun rauni. Idan komai ya tafi daidai, zai iya karya tarihi a wasan gasar La Liga da za su kara da ƙungiyar Celta Vigo a ranar 19 ko 20 ga watan Oktoba a filin wasa na ƙungiyar Celta Vigo. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ka ji cewa tsohon kocin Barcelona Ronald Koeman ya yi imanin cewa ƙungiyar na buƙatar ɗan wasa kamar Kylian Mbappe don yin gogayya da abokiyar hamayya ta Real Madrid. A wata hira da aka yi da shi, Ronald Koeman ya yaba wa 'yan wasan Real Madrid kuma ya yarda cewa Barcelona ita ma tana da haziƙan matasan 'yan wasa kamar su Lamine Yamal, Pedri da Gavi. Sai dai Ronald Koeman ya jaddada cewa Barcelona ba ta da ɗan wasa mai sauya wasa kamar yadda Kylian Mbappe yake, wanda zai iya yin tasiri sosai akan ƙwazon ƙungiya. Kocin ya ce, "Ina ganin Real Madrid ta fi Barcelona ta hanyoyi da dama. Barcelona na buƙatar 'yan wasa irin su Kylian Mbappe waɗanda za su iya sauya wasa a kowace fuska. Ƙungiyar da suke da ita ƙungiya ce da za a mora sosai, kuma na san Barcelona tana da kyakkyawan 'yan wasan matasa kamar su Lamine Yamal, Gavi, Pedri. Amma Barcelona tabbas na buƙatar 'yan wasa irin su Kylian Mbappe waɗanda ke kawo sauyi ta kowane fuska a lokacin wasa." A nan kuma za ku ji cewa a kwanan nan ne jaridar Netflix ta fitar da jerin shirye-shiryen da ta gabatar a La Liga a kakar wasan da ta gabata. A ɗaya daga cikin shirye-shiryen da aka fi kallo shine tsohon kocin Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana cewa abu mafi mahimmanci ga ƙungiyar Barcelona da magoya bayanta shine kowane lokaci su kasance sama da ƙungiyar Real Madrid. Wani ɗan jarida ya yi sharhi cewa abun mai ban sha'awa shine ba za su iya ba, ganin cewa a kakar wasan da ta wuce ba su doke Los Blancos ko da a wasa ɗaya ba, kuma ba su iya lashe wani kofi ba, inda suka kammala kakar wasan da maki 10 a bayan Real Madrid da ke kan teburin La Liga. Sabida haka ya kamata 'yan Catalan su mai da hankali sosai akan ainihin abin da wasanni ke nufi, wato lashe kofuna kenan, maimakon nuna damuwa akan abokan hamayyarsu. Wannan maganar da Xavi ya bayyana tana ɗaya daga cikin abin da ya saka ƙungiyar ta sallame shi, inda ta maye gurbinsa da Hans Flick. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa a halin yanzu ƙungiyar West Ham ba ta sha'awar sayan ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka na Manchester United. An danganta tsohon ɗan wasan bayan na dama na ƙungiyar Crystal Palace da koma gabashin London a lokacin koci David Moyes. Amma an ce a halin yanzu ba sa buƙatar sa. West Ham, wacce a yanzu ta maye gurbin David Moyes da Julen Lopetegui, ana kuma danganta ta da ɗan wasa Kyle Walker-Peters yayin da suke neman maye gurbin ɗan wasan su wanda ya tafi ƙungiyar Ipswich, wato Ben Johnson. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin ci gaba da zawarcin 'yan wasa a bazara, inda kulob ɗin ke son ƙara ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot. Rabiot mai shekaru 29 yana da 'yanci bayan ya bar Juventus, kuma an ruwaito cewa ɗan wasan na ƙasar Faransa yana sha'awar koma gasar Premier League saboda Ya kusa komawa ƙungiyar a kakar wasan da ta wuce kafin ya ƙulla sabuwar yarjejeniya ta shekara guda da Juventus. Tuni dai Manchester United ta kammala siyan ɗan wasan baya Leny Yoro mai shekaru 18 daga Lille akan euro miliyan 62 a ranar Alhamis, inda ɗan wasan gaba Joshua Zirkzee ya zo kan euro miliyan 42.5 a farkon mako. Sai dai kuma wani rahoto ya bayyana cewa United za ta rabu da fam miliyan 70 don siyan Manuel Ugarte daga ƙungiyar Paris Saint-Germain a matsayin sabon abokin wasa tsakiya na Rabiot. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid da AC Milan na zawarcin Rabiot. Mai sauraro, ka dai danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa har wa yau Manchester United na buƙatar tara kuɗi, don haka akwai 'yan wasa kaɗan da ke da damar barin ƙungiyar a wannan bazarar. Majiyoyi sun gaya wa jaridar ESPN cewa masu tsaron baya Harry Maguire, Victor Lindelof da Aaron Wan-Bissaka da 'yan wasan tsakiya Scott McTominay da Christian Eriksen duk kwantaraginsu zai ƙare a shekarar 2025, domin haka United na iya siyar da su akan tayin da ya dace. Haka kuma tsohon ɗan wasan Real Madrid Casemiro yana nan, amma har yanzu yana da sauran shekaru 2 a kwantaraginsa. Shi ma Antony yana nan, amma ƙungiyar na ƙoƙarin ba da shi a matsayin aro, kuma kulob ɗin da zai ɗauke su har sai Manchester United ta tabbatar da cewa zai biya albashinsa na fam 700,000 a duk mako. Duk da cewa euro miliyan 95 aka biya ya dawo Manchester United daga Ajax shekaru 2 da suka gabata, amma ƙungiyar tana ƙoƙarin fitar da shi ya tafi zaman aro saboda na ƙasan da yake nuna akan ƙwazo. A nan kuma za ku ji cewa wakilin Lamine Yamal ya tura buƙata ga Barcelona. Bayan kammala gasar Euro ta shekarar 2024, Lamine Yamal ya haskaka a Jamus, kuma yanzu wakilinsa ya tura babbar buƙata ga Barcelona. A cewar rahotanni daga jaridar Spain, Jorge Mendes yana son sabon kwantaragi ga ɗan wasan Lamine Yamal mai shekaru 17, wanda yake da kwantaragi har zuwa shekarar 2026 a ƙungiyar. Dan wasan na ƙasar Spain ya zura ƙwallaye bakwai, sannan kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye tara a dukkanin wasannin da ya buga wa ƙungiyar ta Catalan a kakar wasan da ta gabata. A nan kuma za ku ji cewa akan batun masu tsaron baya, Liverpool na fuskantar gwagwarmayar gaske don riƙe ɗan wasan ta Trent Alexander-Arnold a Anfield ɗin. Ɗan wasan bayan na dama yana da sauran shekara guda kacal a kwantaraginsa da Liverpool, kuma zai iya barin ƙungiyar a cikin watanni 12. Jaridar Independent ta yi iƙirarin cewa yana duba yadda al'amura ke tafiya a Liverpool kafin yanke shawara akan makomarsa. Ana alaƙanta Trent Alexander-Arnold da koma ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Sifaniya a watannin baya-bayan nan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar West Ham United tana son ɗaukar N'Golo Kante daga ƙungiyar Al Ittihad, cewar jaridar The Athletic. N'Golo Kante ya koma kulob ɗin Saudiya ne daga Chelsea a kakar wasan da ta wuce, kuma ya nuna hazaƙa sosai har ya samu gurbi a cikin tawagar Faransa da suka buga gasar Euro ta shekarar 2024. Haka kuma rahoton ya nuna cewa ƙungiyar Al Ittihad, wadda ta ƙare a matsayi na biyar a gasar Saudi Pro League a kakar wasan da ta wuce, za ta buƙaci aƙalla fam miliyan 35 akan ɗan wasan mai shekaru 33. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan da muke tafa da su a yanzu. Ku kasance da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe.
Ball will fall for Nasri.